Cikin sunan Yesu, ina godiya mai yawa domin alherin da Yesu ya yi mini, Ubangiji ya yi mini, Ruhu ya yi mini. Wasu suna yin wahala da 'ya'ya ba za su ji magana ba. Amma ni Ubangiji ya bani hikima, muna Anguwan Kaje da aka fara yi sata talabijin a wurin. Amma 'ya'yana ƙarfe 7:30 suna gida. Wanda ya ƙi ya fita waje ya dawo ya sha duka. Akwai Bala, shi ne ya sha duka mai mako, kowa da kowa ya karɓa. Domin haka, ina ce maku, mu yi horo, ba horo sanda kadai ba, mu yi addu'a. Na koyi yi addu'a dare da rana sau 3, kwana 3 a kan Bala. Ina roƙon Ubangiji ya sa yaro na ya zama mutumin da zai shaida bishara. Yau yana yi daga gidanmu zuwa ikkilisiya har zuwa gwamnati. Ina ce ma Allah na gode. Baba kuma Allah ya yi shi baya musu abin da na faɗa. Idan ina magana ya ji ya yi yawa sai ce min shi zai bacci. Zan bar shi ya yi bacci. Gari ya waye zan sake tada shi. Ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 yara sun yi bacci, muna yin shawarar mu. Baba mun rabu, ba mu yi faɗa dambe ba, ba mu yi faɗa za a shirya mu ba, amma ba shi da zuciya ce mini yi haƙuri. Amma abin da na yi, na yi ta haƙuri, ni ina ba shi haƙuri. In mun yi zan kira shi ce, magana na shi ya sa ka kumbura, ya ce ai ya kai haka, ce to ka yi haƙuri. Amma a wannan shekara, wata na 2, shi ne baba ya kira ni da dare ya ce, "Mama," na ce, "Duk abin da na yi miki tun farko auren mu na yafe. Ke kuma ki yafe ni ko?" Na ce, "Eh, na yafe." Saboda haka, aure ba abinci ba ne, ka aure a nan ka gudu ka je can. Mace ba ta da gida. Tana gidanta, ta je gidanta, ta je aure gidanta. Saboda haka inda mun je mun sa kai, bari mu yi addu'a yadda Ubangiji zai ba mu jin daɗi. Ina gode ma yarana da sun karɓa wannan koyarwa suna yin shi. Ubangiji ya sa kowa ya ci riba 'ya'ya. Muna ci riba 'ya'ya mu ba kaɗan ba. Baba ya ci riba 'ya'ya. Bala bai samu sukuni ba, 'yan mata ma ba su samu sukuni ba. Ina ce ma jama'a na gode. Ina ce ma mai gidana ba zai iya tsaya tsaye yi magana gaban shi ba, amma ina ce ma jama'a na gode, na gode. Ubangiji ya sa a gama komai lafiya. Amen.
Thank you.